To, kin danna? Kar ki manta ba danna subscribe. Kin danna subscribe? Danna ƙararrawa. Ya liking kenan. In kika yi shi kenan sai mu je. Yawa mu tafi.
Yadda ya haɗa komai mai rabo ya samu. Don haka mijina yana shan addu'a, ni kaina kuma masu tsanata da ƙyanƙyamina a da yanzu so suke su samu shiga a gurina. Burin kowace ta sa ta ce ta san ni kuma tana hulɗa da ni. A littafi na 7 inda muka kwana kenan, yanzu kuma da yardan Allah za mu ci gaba. Daga nan ne na shirya na aiki mai aiki na mai mana shara da aike, wato ɗan almajirin nan Gali. Na ce ya je gidanmu ya ce Hinde ta zo ta taya ni aiki, wai a dole ni mai yar uwa saboda ina son ta da ta samu. Sai kuwa Baba Gaje ta ce ya tafi ya gaya mini ba za ta zo ba, ni boyinta ce. Hinde kuwa cewa take wa yaron nan, ta ƙere yaron nan, ni fa na sani dama ita ce da baba suka yi mini asiri, har yau babu wani bazauri da ya zo ya nuna yana sona. Baba Gaje ta ce ai kuwa na sani, to wannan waye ma bai san wannan labari ba, ke dai wata shari'ar sai a lahira, amma ko zan mutu ba za mu zauna haka ba. Ko za mu mutu ba mu ci nama ba ne, ai ba za ki taya ta aiki ba. Allah sarki. Ya zo ya faɗa mini, na ce shi kenan. Sai na aika aka kira mini Asma'u. Abin mamaki sai ga matar ƙanin babana Laminde ta zo, muka gaisa. Na ce, ta ce na zo ne na yi godiyar nama da aka aika mana da shi. Na ce babu komai. Sai kuma ta tsuguna, to bari na taya kuma na ga kuna ta aiki. Sai babu takura a ciki in aka yi haka. Ta ce haba babu komai baba. Baba ta sallah ita ce ta jagoranci aiki har zuwa yamma, sai gashi ya shigo da kaji gyararru da kuma wasu manyan ledodi. Na tsame hannuna na wanke, na bi shi ɗaki, na mishi sannu da zuwa. Ya amsa da fara'a tare da cewa yaya aiki? Na ce da godiya. Ya zauna kan kujera. Na ga aikin ya muku yawa. Eh, har ma matar ƙanin baba ce ta zo take taya mu, gashi kuma na ƙaro muku, sai dai fa gobe ma za ku iya yin aiki tun da dai jibi ne sallah. Ya zazzago kayan cikin ledan. Na farko wasu shaddodi ne da dogayen riguna kala uku irin masu maiƙon nan da ja da ruwan ƙwai, ɗayan kuma ruwan bulo ne. Dukkaninsu sai sheƙi suke yi, gashi kuma sun sha aikin sirfa ne har ma da wasu duwatsu a jiki. Sannan ga wasu yadiddika da atamfofi da takalma har da kuma jallabiya. Kayan sallah na ne da na baba da na kuma ta sallah kala huɗu, ita ma har da takalmi da hijabinta. Da ya fito daga wurin kuma ya ciro kuɗi ya ba wa Laminde, ya ce ta sha ruwa. Ta yi ta zuba masa godiya. Da za ta tafi, baba ta sallah ta ɗeba mata nama har da ma dambun naman da ta haɗa ta tafi da shi. Da ta sallah ta ce mu yi. Na yi murna ko sosai ɗinkunan nan kuwa har ma da godiya na sai da ya ce mini ya isa haka wannan godiya. Washe gari muka kama shara da 'yan aiki har muka ji babu daɗi muka gama. Sai da muka yi abubuwa irin na 'yan birni, ta sallace ta sa aka siyo fulawa muka yi cincin, sannan muka kuma waina za mu yi a ranar sallah. Tun ranar jajibere muka yi miyar haɗawa wadda ya rage mana. Ranar idi ko tun asuba muka kusoma aiki. Dama a nan Asma'u ta kwana tare da baba ta sallah. Misalin ƙarfe 9 na safe tuni mun gama shirin zuwa masallaci. Ado ya shigo da sallama, ina cikin kicin mai gida ya kwala mini kira. Na fito muka gaisa. Ado ya ce sai mun zo girkin sallah mu ci. Na ce to kenan, Allah ya kawo ka. Na shige ɗaki, tsayawa na ina kallon mai gidan nan nawa, yayi kyau fiye da duk tunanin mai tunani. Ce yaya aka yi kika gani haka, ya kika gani? Na ce gaskiya yau ɗin nan kafi ko ma yaushe kyau, Allah ya maimaita mana. Ya ce amin, ke ma ina so ki da kafin mu da daga masallaci lallai ma ki tsame ki mini gayu yadda ya kamata. Na ce shi kenan. Ya fito Ado yana cewa su ma fa su baba sun shirya, ai motar za ta ishe mu har da Suleiman ko za ta isa Garko za mu je ko? Ado ya ce eh. Har suka fita kallon mijina kawai nake yi, domin ya yi matuƙar yin kyau cikin yadin nan mai ruwan madara, kuma hatta agogon shi ma ruwan madara ne, haka takalmi da hula. A gefe guda bayan tafiyar su, bayan fitar su ne Asma'u ta ce gaskiya mai gidanki yayi mugun kyau cikin jin daɗi. Na ce sosai ma kuwa, gashi ya cika mana gidan nan da ƙamshin turarensa. Mun zuba abinci ne za a kai ma jama'a a gidan su Hajja, don na gidanmu kam sai na maƙota sai kuma su Hajja. Ganin lokaci na tafiya ne na bar musu robar wainar, na nufi bayi domin yin wanka kada ya ya same ni ban yi wanka ba.
Na zauna zaman kwalliya sai gashi ya shigo. Baki gama ba? Na ce na kusa. Ya dubi fuska ta, zo nan ki gani. Na matso kusa da shi, ya ce daina yin waɗannan dige-digen da Allah na kumatu da goshin nan, duk kin bikin ɓata gidanki, gidan nan ya isa ki shafa kalar kayanki a saman adon nan kawai zai fi. Kawo na miki ki gani. Na miƙa tare da dariya, ya cire malum malunsa ya zauna a kan gado, ya gyara mini na gira, ya shafa mini na komai da na saman idanu. Ni ban ma taɓa amfani da waɗannan ba sai da ya shafa mini har da su kumatu ya shafa mini, sannan ya mini kwalliya da jambaki, na yi kyau sosai. Sannan ya tashi tare da cewa ai yayi haƙuri, na manta fa ina tare da su Suleiman ne, yaron ƙanin daɗi wato Baba Sani. Bari in shimfiɗa mana darduma a cikin ɗakin can muka na ƙarshe. Na ce to dama jiya Asma'u ta share shi, darduman da aka saka min a bango dama tuni na cire, ita ce ya je shimfiɗa tabarma ya shimfiɗa ta. Darduma ne da ke ɗakin jar ƙasa ce na saka. Na ɗaura ɗan kwali na, kitso na ya fito, wasu sun zubo ta baya, wasu sun zubo, an tifke mini da ribon. Ya ce na kai musu abinci. Nan kuwa na shiga na kai musu, dama an shirya su cikin komai na tangaras ɗin da ke jere. Ta sallace ta kwaso ta zuba masu. Ado Ado ya ce kai, yau wannan shirin da aka yi mana in mun ci zai za mu ma iya cin na gida kuwa? Faɗi yake yi wankan ta sallama ya yi. Na fito ina dariya, na koma na kai musu lemukan cikin kwali waɗanda dama shi ya zo da su. Bayan sun gama ci ya fito ya shiga ɗaki, wai za su tafi birni gurin su daɗi. Na ce zan zo mu je. Ya ce a'a, muna da yawa, sannan zan ziyarci abokanaina, za mu kwana biyu waɗanda muka kwana biyu ba mu haɗu ba. To ba su ma san na ƙara aure ba, don ba na son na yi wa Basma zancen ne. Na dube shi da sauri, kana nufin ma bata san ka aure ni ba? Ya ce eh. Ya sa hannu cikin aljihu ya ciro bandir ɗin kuɗi yan 50-50 ya bani, ya ce ga goron sallanki. Ya ciro yan naira 10-10 ya ce ga wannan kuma ki bai wa yan yawon sallah idan suka zo. Na durƙusa har ƙasa na amsa tare da cewa na gode har haka dan Allah, Allah ya saka da alkhairi, sai kun dawo. To ga nawa goron sallan fa. Ya tambaye ni, ce tabdi, to me kake so na baka goron sallanka? Ni dai abin da nake so sai an jima zan karɓa, lokacin karatu sai ki bani. Na gane nufin shi sai kawai na yi murmushi. Ya ɗaga gidan shi guda tare da cewa understand. Ban san me ya faɗa ba. Lokuta da yawa idan zai min magana yakan sako na boko, ni dai bana jin me yake faɗi. Ina matuƙar son na san na iya yaren nan. Hannu kawai na ɗaga mishi ya fita yana min dariya, ya san an jima zan dame shi da tambayar me ya ce. Tun bayan fitar shi kuwa ‘yan yawon barka da sallah suke ta shigowa gida, ina ba su. Nan da nan labari ya yaɗa gari, ina raba sababbin kuɗi. Yara wasu da yawa ma ban san su ba suka yi ta zuwa, har da yaran gidanmu. Nan suka je gida suka yi ta baza labari a gari ina ta raba kuɗi. Yara suka yi ta zuwa. Nan haushi ya cika su Baba Gaje, ni kuwa kamar haka na kasance na kama ranar na sake godewa Allah. Na tuno da maganar da babana ke faɗa mini, haƙiƙa idan rana ta fito tafin hannu ba zai taɓa kare ta ba. Wannan zancen haka yake. Kuma a littafin da muke kenan fa in ba ku manta ba, littafin Idan Rana Ta Fito, littafi na ƙarshe. Shiru na yi zuwa can dabara ta faɗo mini. Allah sarki. Haka na ta shigali har dare yayi. A wannan lokacin ina zaune kawai kwatsam sai ga su nan sun faɗo mini gida. Baba Gaje ita da Hindo sun zo sun yi min tsuru-tsuru har ɗaki suka same mu. Na yi shiru ina kallon su suna kallo na. Na tashi na fito na jawo su zuwa ɗaya ɗakin ɗin. Zuwa can dabara ta faɗo min, na tashi da na jawo su na ɗauko fitila na kunna na je. Da na kunno fitilan na zo ɗakina da su, duk suna nan a tsaye. Sannan na fito na kai su ɗakin can inda suka ci abinci da rana, inda mijina suka ci abinci da rana. Na kai su wannan ɗaki na ce su zauna, bari na kawo musu ruwa su sha. Hinduwa ta ce mini su ba abin da suka zo ba kenan, ba ruwa za su sha ba, mun zo ne saboda baba tana buƙata ki bata jari, tunda ke kin kasa tunanin yin hakan ki bata. Na ce to bari in kawo miki. Na dubi Baba Gaje na ce nawa kike buƙata? A fusace ta dube ni saboda neman fitina ko kuma so kike ki kure ne.
To ni ban ce nawa zaki bani ba, ki bani abin da kika ga dama ko kuma kika yi niyya, sai kin min wani jarababben tambaya. Bari dai in ji da cin mutuncin, bari in ji da cin mutuncin da kika yi mana ma. Ban ce komai ba, na koma ɗaki. Yana kallo na, na buɗe jakata na ciro kuɗi, na ɗibi yan hamsin hamsin ba tare da na ƙirga ba na kai mata. Fisgewa ta yi ta kalmashe su, sannan ta bangaje ni ta wuce. Induwa ma tsaki ta yi ta fita, su ji dai da takaicin yadda ta gan mun nan ne da mijina. Na fita na kashe fitila na maida na koma ɗaki na kwanta na shiga shirin bacci na. Rannan dai kam na ba da barka da sallah, babban barka da sallah. To sai dai na ce ai haƙuri kawai. Washe gari kuma nema na shirya na tafi yawon sallah na, sai dai kuwa maimakon a bani ne ce nake badawa. Baba kam dai da na bashi kin karɓa ya ce da ni, Jidda, mai gidanki ya min komai a rayuwa, ya bani buhun shinkafa da nama, kayan sallah da kuɗin barka da sallah da na kashewa. Don haka ki bar naki, Allah ya miki albarka ke da mijinki da zuri'a ɗaya baya baku. Ni yaron nan ya gama min komai tun da ya aure ki a lokacin da kowa ya guje ki. Ba zan daina horon ki da yi masa biyayya ba. Na sani an ce zo mu zauna zo mu saɓa ne. To don Allah kada ki kuskura saɓa wannan ya shigo lokacin da aka yi hakan. Ba zan ji daɗi ba, ki biyayya a gare shi. Na sani haka rayuwa take. Ina so ki shanye duk wani ɓacin ran da zaki shiga in dai a dalilin shi ne. Ni kaina ban ce ki gaya mini matsalar ki da shi ba, bare kuma wani. Idan har wuta ya hura ya ce ki shiga, to ina so ki shiga matuƙar babu saɓon Allah a ciki. To kada ki kuskure ko kuma tunanin komai akan abin da ya saki. Na ce baba insha Allahu zan yi duk yadda ka ce. Ce Allah ya miki albarka. A sai dai duk hiran da muke yi baba gaje tana ji, sai da muka yi ta ce da mu, to su sauran tunda ba kai ka haife su ba, ai ba za ka ce ba sai ka ce Allah tsine musu ba. Baba ya ce gaji kenan, ina raba ki da laɓewa akan wannan mummunan ɗabi'a taki. Ta yi cikin gida tare da cewa oho dai, sai dai ku haɗu dai duka ku zage ni a bayan idona, amma ba yadda za ku yi da ni, na riga na zama ciwon ido, sai dai haƙuri. Da kallo na bi ta har ta shige, na yi guntun murmushi. Baba gaje kenan, ko sai yaushe za ta gane gaskiya ne? Oho, matan gidan nan ma yanzu, matan yayun nan dai da matan yan uwan babana, na ba su sababbin 200 na hamsin hamsin. Hinde na ba ta 300, ganin na ba wa gaje jiya ne, yau shi yasa ban bata ba. Nan ma ta shiga mita da masifa, wai dan ba ita ce ta haife ni ba shi yasa na ware ta na hana ta goron sallan dan ba ta da abin hannu. Shikenan kuma duk hasada ta ban isa in ce zan mai da ita baya ba. Jikina na bari na ciro kuɗi na bata. Daga nan gidan Bintu na nufa, aminiya ta gari, har ma da sabon yadi na kawo mata cikin kayan aure na, babu wadda ma ban sa ba. Dama duk da mijina ya raba sai da na aika mata da nata daban turmin zani. Allah sarki. Baba gaje kuwa da ‘yarta Hinduwa takaicin duniya ne ya ishe su, suka shige ɗaki suna takaici. Hinduwa kuwa kamar za ta kai har ma da kuka, tana yi wa Baba gaje mitar cewa ai tuntuni ita ce ta ce za ta raba auren Kulwa, amma ta zuba idanu. Gashi nan kuwa Kulwa tana ta abubuwan da ta ga dama, tana abubuwa da gayya. Baba gaje ta ce ke yarinyar nan, gidan yan bori zan koma. A ranar a gabana ta yi magana da aljanu kuma sun ce za su raba auren. To kin san tun da aka aurar da matsiyaciyar yarinyar nan komai na kasuwanci na ya tsaya, bana sana'ar komai sai ɗan wannan abu. Kina kallo ko matan gidan nan yanzu sun daina shakka ta kamar da Lamin Dafa. Lamin Dafa an ce har gidan Kuluwa take zuwa ta taya ta aiki. Basira ke tsaye gunta mini an ba ta kuɗi da turmin zani da nama mai yawa. Inda da ne ta isa ta ce za ta yi min wannan abin. Hinduwa ta ce to ke ma baba ki je gurin Kuluwan mana, ai na san za ta baki kuɗi, in ya so sai ki zo ki kai gidan yan bori. In ma dai zai yiwu da ni sai mu je in aure mijin Kuluwar, ita kuma ta dawo ta ci gaba da miki tallanki. Inda ta ce to faɗi mana mu gani a cikin gidan nan ya za a yi. Ke ma ki bari sai dare sai mu je tare, ni ma na samo ɗan na ɓatarwa kafin na maye gurbinta. Nan Baba Gaje ta amince da shawarar da ‘yarta ta bata. Waya ga uwar guzuma, ɗa kwance uwa kwance, kan cewa uwar agwagwa tana baya ‘ya'ya suna gaba. Dab da magariba mijin ya dawo daga birni. Kafin nan na ci uban gayuna da wannan shaddar da ya bani, ya yaba sosai. Sannan ya shiga masallaci da suka yi sallan isha'i ya shigo, na kai masa ruwan wanka kamar yadda ya saba. Ya je yi wanka, ya zanna kan kujera wai ya gaji. Na ciro mansa daga cikin jakarsa na shafa masa, na tsaya kallon shi, duk ya yi kyau cikin wannan yanayi. Duk fa cikin karatu ne. Kin ga yi maza ki samu ladan auren ki fa. Na ɗauko ina shafa masa, cikin kunya ya juyo ya kalle ni ina shafawa. Daga nan ya jawo ni jikinsa ya ce, to lallai kam akwai ta. Ya fara min cakulkuli, ina dariya ina makale a jikinsa. Sai kawai mutane suka shigo mana ɗaki. Suna shigowa ne sannan suka ce, gafaran ku dai. Inda na tsorata ba kaɗan ba, don kankame shi ne kawai. Shi kuma ya ce, su wane ne don Allah, waye haka ne? Baba Gaji ta yi magana, eh to dama dai mu ne, ashe mai gidan na ciki. Lokacin ne da dukkaninmu muka fahimci su wane ne, sai kawai muka koma jin kunya. Na sauko daga jikin shi, su kuwa Hinduwa ta tsira mana idanu. Ya ja tsaki tare da cewa, ku jira mu a waje mana. Ya ci gaba da cewa, ku jira mu a waje da Allah. Ban san me yasa mutane suke yin irin wannan abu tamkar dabbobi ba, sai ka ce ba ku san sallama ba a rayuwa. A tsarin musulunci idan kun yi sallama ma kafin ku shiga sai kun nemi izinin shiga, an ce ku shigo sannan za ku shigo. Na ce ka yi haƙuri, ba za su ban zaci ma kana ciki ba. Suka ce ya daɗa jan tsaki, suka fice tsaye, kowanne kuwa zuciyarsa na suya. Na ce sannunku da zuwa. Induwa ta ce dan mun zo shine mai gidanki zai kama wulaƙanta mu. Babu Gaje kuma laifina ne, daga unguwa muke, shine na ce mu shigo, amma laifinmu ne muka zo da muka zo. Na ce to ku jira ya fito sai ku shigo. Suka bata suka taɓe baki. Na shiru, ya kwala mini kira. Na je da sauri, kin bar ni ne kaɗai. Na ce su baba ne fa suna jira ka fito su shigo. Ya ce kin ga dai kayan bacci nake sawa ko babu inda zan fita, ki je ki sallame su kawai ki zo mu tafi ɗaukar karatu. Lallai kan abin na yi ne. Sannan kuma na tambaye ki ma baki bani amsa ba, jiya ina da ina kika je? Nan ne masa lissafi, na je har gidanmu da sauran gidaje na yau ma. Daga nan ne na je gidan Hajja ma na bata goron sallar ta, ita ma kuɗi mai dama. Ranar da yamma lis kaji yadda aka yi na dawo gida. Daga nan ne daga gidanmu na je gidan Hajja, na jima sannan na biyo ta gida na wuce. Sallah da kwana 3 ya ce mini zai tafi jibi. Tun da ya furta zancen na kasa magana. Sannan na haɗe raina. Ya ce fushi kike? Na ce a'a. Kaina a ƙasa. Ya ce to ya na ga kin haɗa rai? Na ɗago na dube shi, idan ka tafi yaushe za ka dawo? Ya jawo ni jikin shi ya ce ba zan daɗe ba. Cikin muryar shagwaɓa na ce mishi haka kowane lokaci kake faɗa min ba za ka daɗe ba, in ka tafi bana ko samun labarin ka kuma gashi. Na yi shiru na kasa ƙarisa zancen saboda nauyinsu da nake ji. Ce ina jinki, gashi me kuma? Na ce dama karatun nan ne da kace za ka tsaya min. Ya tsaya ya ɗago fuskata ya haska ni da wayarsa. Kina nufin in na tafi in ba kya tilawa? Kai baka gane ba ne, ba shi ne wannan ba, ba wannan karatun ba ne wannan, ina tilawansa mana. Shi ɗin ma ya yi dariya sannan ya ce gaskiya ba zai yiwu ki tilawarsa ke ɗaya ba. To shi ne ai. Ya yi min dariya yana lallashi na, ana gobe zai tafi kuwa. Ya ga duk na biya damu ya ce ke wai dama kina so na haka ne? Allah sarki, ayya to ai mini afuwa dai. Gefe guda kuwa na bar ku ban ƙarisa zancen baya ba. To daga nan dai da ya ce ba zai fita ba, an gare su ta koma nan ta je ta sallame su da abin da ya samu ta bar su ta dawo. Suka tafi suna masifa. Abin da ya faru kenan. Wai dama kina so na ne? Haka na tashi na zauna zaune na zuba wa fuskarsa idanu cike da mamaki. Dan birni kenan. To idan zan cire san Allah da manzansa da mahaifana to kai ne na gaba a rayuwa, kai ne dai na ga kamar baka so na. Aikan na ƙarisa ya tsare ne ya cire bakina da sauri ya ce in zuwa san ki da yake nan fadar shi ma daban ne a zuciyata. Jidda gashi kin hana ni komawa gurin aiki. Na kama lallausan hannunsa na ce abinda in ka tafi mantawa kake da ni. Ya sake cewa in ji waye? Ni kaina ban san lokacin da na jefo masa tambayar cewa Amsan nan na san ka fi son matarka da ni. Ya yi shiru cikin mamaki, anya wannan gaba ba za a yi daru da ita ba ko yadda take bin diddigin nan nasa. Amma sai ya ce da ni, ke ma matata ce Jidda, dukkaninku so iri ɗaya nake muku, na yi niyyar zan yi adalci tsakaninku. Na yi ajiyar zuciya na ce na yadda da batunka, sai dai ita ta fi ni kyau, ni ma ina son mutum fari. Ya yi dariya ya ce kin cika shirme Jidda, kina son fari? Gashi ni ba fari ba ne, ni namiji ne ba mace ba. To zo dai mu kwanta, zan baki albishir, amma sai kin bani goron sallah zan faɗa miki. Wai wani irin goron sallah kake so na baka ne bayan wanda na baka kuma? Ke da Hajja za ku tafi aikin hajji. Na yi dariya, yau kuma da wannan zolayar ka zo? Ke Allah da gaske nake miki. Na kankame shi cike da murna, na fashe da kuka da ƙyar lashe ni. Ranar da ya kasa bacci na kwana na ina tunani. Washe gari godiya da addu'a da na dinga yi masa har sai da ya ji haushi na, ran shi ya ɓaci, ya ce ke kada ki sake mini wannan godiya, saboda albishir kawai kin sa har ma ina jin haushin ki. Na fara jin haushin tafiyarsa ne kuma lokacin da na masa rakiya zuwa gidan su Hajja, daga nan ya wuce, dama can motarsa take. Lokacin kuma murna ne ta tare ni da batun nan, ta rungume ni, na yi mata magana, na shiga kuka. Ya yi tsaki, na ce ya isa haka ko, na share hawaye na. Ya ce Sajan Sani zai zo ya ɗauke ku ya kai ku birni a yi muku fasfot ɗin fita kowace ƙasa, zan dawo daidai da tafiyar ku. Nan dai muka yi bankwana, shiga motar sai tafi. Hajji ce ta sanar da mutanen gida, ta ce jiya da daddare ya zo ya shaida mata. Murna 'yan gida suka taya mu, sai yamma na koma gida. Wani abin al'ajabi sai ga zancen nan ya cika gari. Babana dama ni ce da kaina na shaida masa, shi kuma ya ja bakinsa ya shiru. Dije ta zo, da ta je zance ta zo jikina, bari ta samu Baba Gaje, ke ƙawalli kina zaune takaici zai kashe ki, ko ta ce me nai muku ke da ba kya rabo da kawo wa mutum mummunan labari. Ina ga dai wannan idan kika bari ya kasance kin cika wawuya wadda bata san guraren da yake mata ciwo ba. Ta gyara zama tare da cewa da gyara ɗan kwalin nan ta ƙara turo shi gaba. Kai ku yi haƙuri, labarin da na ki haƙuri, labarin da na zo miki da shi dai na san zai miki zafi da ciwo, zai ƙona miki rai. Gaban Baba Gaje ya faɗi, kada dai tsinan yarinyar nan ce Kuluwa za a tafi da ita birni, don ina son ranta ne, ba na so a kai ta cikin birni. Kin gani kuwa ai labarin daga nan ba za ki faɗa min ba. Tashi tashi ki fita min, kin zo min da labari ba na daɗi ba, sannan kin tsaya kina ta jami'ai rai da sosa zuciyata, ba na son irin wannan. Dije ta ce to jinginu da bango tukun kafin na faɗa miki saboda kada ki faɗi. Ta ci gaba da cewa mijin Kulwa ya yi biya musu hajji ita da Hajja. Baba Gaje ta katse ta hajji, ta dafe ƙirjinta wanda ta ji shi kamar zai faɗo mata saboda bakinta kuwa ya ma kasa furta komai. Wadda Dije ta miƙe tare da cewa to zan tafi gida, zan yi wa yara sanwa, amma duk da dai duk mai kyau dai na sanar da ke dole ne ya taya ki jaje duk mai ƙaunar ki, sai na ganki don neman shawara ta. Abin yi kuwa tana fita tana tuntsirewa da dariya. Baba Gaje ma bata san abin da Dije ke cewa ba. Daga nan kuwa ta shiga tunanin mutum mutum nawa ne ma suka taɓa zuwa Makka a faɗin ƙauyen nan. Tana tunani banda gidan mai gari babu gidan da suka taɓa zuwa Makka, don ita cikin danginta ma ba ta tunanin akwai wadda ya taɓa zuwa cikin garin Kano ma, bare ita kanta. Lallai dole ne ta san abin yi. Kai Allah ya sa ma ta farka daga wannan mummunan mafarki da take. Hinduwa ta dafa ta tare da cewa baba lafiya? Ta jima tana magana, baban bata san ma bata tana yi ba. Ta firgita. Baba Gaje ta dube ta, bacci ne ya dan sace ne har ma nake mafarkin Dije wai ta zo min da wani mummunan labari. Hinduwa ta ce Dije ta zo mana yanzu ta fita ba. Baba Gaje ta dafa kafaɗarta tare da cewa na shiga uku, na shiga uku. Sai mini ta yi fa wai Kuluwa za ta je hajji, ko ita da wane ne ban ji ba, ban ji gudan ba. Hinduwa ta zaro idanu ta sa kuka tare da cewa wallahi ni na sani sai na je hajji fa. In kika ce fa ai wallahi idan dai Ba zan je ba, sai dai ke ma ki shiga ki fita ki hana ta zuwa. Baba Gaje ta ce, kwantar da hankalinki, in kin so yanzu zan je in samu Dija, ba sai gobe ba, mu je a tafka mana roƙon Allah tafiyar tasu ta fasiya. Su yi shiru, kada dai ki bari magulmatan gidan nan su ji, dan na san cikin su ma wasu sai sun mana dariya. Hindo ta ce, to abinki da ƙauye, lungu da saƙo sai da kowa ya je. Yan gidanmu nan ma sun ji, amma suna tsoron Baba Gaje. Laminde kuwa halin yanzu ce ma sai ga ta wai ta zo mini murna tun kafin mu tafi ma tuni wasu sun fara ce mini Hajiya Kulwa. Muna dai hira ne da Baba ta sallar, na ce bari na je gidan Binto ta yi mini kitson kaina tunda na tsefe kitson sallah. Na ce to ni ma na tashi na yi ɗumame nan na ɗauko da man kitso na da sabulu na zuwa gidan Binto domin ta yi min kitso. Na nufi gidansu, na shiga da sallama. Aina uce ta gyara, tana gyara tsakin dambun nan. Na ce in zo mu ci dambu kenan. Ta dube ni ta yatsa na baki, sannu dai. Na ce in yunwa ce ta kawo ki ma ba yadda kika iya. Ado ya fito cikin far'a tare da cewar ran Hajiya ya daɗe, muna murna fa mun ji abin arziki. Na ce na gode. Sai na ga tana turo baki a raina. Na ce ni kan kin ganni dai, in dai batun Ado ne an wuce gurin aurena ya wuce. Murna ma sosai Bintu ta yi mini, dan Allah sahiba, idan kika je ki siyo min zanin gado, insha Allahu zan siyo miki. Wata rana kuwa sai ga bakon gidan mai gari, muka gaisa, ya bani waya, wai mai gida ya ce idan ya zo ya bani waya mu yi magana, sannan za a ɗauke mu zuwa birni domin yin hoton fita. Na amsa, na kara ta a kunne kamar yadda na ga yana yi, ashe sama a ƙasa na sa, ashe yasa bana ji sosai sosai. Na dubi Sajan Sani, sai kawai na jifa, ya ce ayya, ba haka ba ne Hajiya, ki gyara wayan ɗin. Sai gashi ina jin muryar shi raurau yana cewa Jidda. Na ce na'am, kana ji na? Ya ce ina jin ki man. Na gaida shi, sannan ya ce mu shirya za a kai mu gurin passport. Na ce ai muna shirye ma. Ya ce ba dai ba wata matsala ko? Na ce babu komai. Muka yi hira sosai, daga nan muka yi sallama, nan na ya kwashe mu sai birni. Lokacin ma na matsa muna ta shirye-shirye ne, duk wani abin da ake yi na alhazai an yi mana tuni an gama, daga kan allura har zuwa kan lecture da duk bayanan da ya kamata. Da nan Sajan Sani ne ya tsaya, yana zuwa ya kai mu birni inda aka koya mana yadda za mu yi aikin hajji. Na ji Hajja tana cewa an samu ci gaba sosai da ƙarin ilimi. Na ji Bintu ta yi mini kitso, sai ga Sajan Sani wai ana kiran mu cikin dare za mu tashi. Nan fa muka shiga yin bankwana da jama'a muna neman gafara. Ne kan hadda kuka, babana ya ce na sa shi a addu'a. A da dai Baba Gaji kam a gefe guda kasa fitowa ta yi dan damuwa, ni kan har ciki na shiga na mata bankwana. Daga ita har Hinde ba su saurare ni ba, ko kuma in ce ba su ma san ina yi ba. Kayan nan dai ƙauyen nan babu gidan da ba su fito suna mini Allah ya sa a je lafiya a da lafiya. Mota ta ɗauke mu muka shige sai filin jirgi inda aka yada zango kafin jirgin mu ya tashi. Sai da muka yi sallama da mai gidana ta wayar Sajin Sani, shi ma ya ce in saka shi a addu'a Allah ya bashi zuri'a na gari. Na cewa kake so ta haihu cikin mu? Ya yi dariya dim, ya ce dukkanin ku mana. Na ce shikenan. Cikin zuciyar MB da za a tona ya fi son Basma ta haihu saboda yana son ta so mai tsanani. Idan ya tuno da matarsa Jidda sai ya samu kansa da tsoron ran da za a ce yau Basma ta san yana da wata mata. Basma tana da tsananin kishi, shi yasa ma ya yanke shawaran yin shiru, duk ranar da Allah ya nufa za ta sani shi kenan zai lallashe ta. A yanzu kuwa zai yi wuya ka ganta bata burge ka ba. Ta ƙara kyau, fatarta ta yi mulmul, ta murje laushi, gashin kanta ya ƙara tsawo da farare da kyau, idanunta sun ƙara haske. Imbi ya zama yana zuba mata idanu ne yana tasbihi ga Ubangiji wadda ya halicce mu. Ita ma tana jin daɗi koyaushe idan ta dubi mijinta cike da farin ciki. Tana son sa sosai har ba ta haɗa shi da wani. Husna kuwa tana can dangin Bilal sun je wajen Daɗi, ya ce su bari sai ta dawo idan ta amince. Har yanzu tana son sa, sannan za a yi masa maganar inda ta aminta. Nan dai Bilal ya kira ta cikin waya yana shaida mata batun daɗin ta. Nan take hankalinta ya da gida. Ta sanar da MB cewa tana son zuwa gida.
Ya ce a'a, sai ta ƙare karatu tun da ita ta kusa. Basma ma ta ce tana son zuwa nan. Nan take ya ce ina a ko Husna ma ke ba za ki je ba. Ta dube shi, haba sweetheart. Ya ce to na san dai ke da iya damuwa, in kin koma za ki ce ‘'yan uwanki kaza kaza, ni kuma kin san ba na son mita fa, to ya zan yi? Don Allah in kin je can ni ina ne, ni ina nan, menene ranar hakan? A ƙarshe dai shiru ta yi, ta san in ya furta abu sai haƙuri. Gefen su Hajiya Shuwa kuwa, idan muka koma kuwa, yanzu dai burinta ‘'yarta ta dawo gabanta, ga kuma takaicin kanta da Nasir da Nazir ƙanninta sun yi mugun raina ta, sun ishe ta da sata, sun ishe ta da sata, ba su da aiki sai shaye-shaye da neman mata. Idan ta yi musu magana su ce za su sassara ta, duk wani abin da ya kamata za su yi mata. Idan kuma wata ƙawarta ne ta zo ko aminiyarta, idan ta gaya mata matsalar ta, za ta ce mata kawai ta shiga malamai ta amshi ‘'yarta ta kai ta gidan, ta kai ta gidan maluma ya fi a ƙirga, sai dai ta kashe kuɗinta. Amma har yau idan ta kira Husna a waya nunawa take ba za ta iya zama da mahaifiyar ta ba, ba za ta bar karatunta ba, amma dai ta yi haƙuri, duk da ta zo ƙasan za ta zo gurinta. Wannan lamari shi yake damun Hajiya Shuwa. Yanzu kuwa ta sake wani yanayi ne na mutuwar Safina take nadamarsa. Yarinyar nan ta fi son ta fiye da Husna. Saudiya kuwa, 'yan Saudiya a gefe guda dai sun sauka. Ni da mu a Makka ya ƙara min tsoron Allah tare da son Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam da kuma son addini na. Na ga mutane tamkar ƙasa da yawa, na yi kuka har na ji babu daɗi saboda farin ciki. Haƙiƙa rahama ta Allah daban take. Kar fa ku kasance masu yanke ƙauna daga samun rahamar Ubangiji. Na ce ni Jidda ni ce a gaban Ƙaba ɗakin Allah. Na yi addu'a duniya da lahira duk na roƙa, kuma na sa kowa cikin addu'ata. Hatta Baba Gaji na roƙa Allah ya shiryar da su in masu shiryuwa ne. Mijina kuwa na gaya wa Allah kukansa ya ba shi zuri'a ta gari. Ban ce daga gare ni ko ita ba, na dai kai kukansa ga Allah. Kuma mun yi aikin hajji cikin sa'a, sai dai kam mun sha wahala sosai, musamman ma Hajja saboda jikin girma, don ma tana da ƙoƙari ne, kuma jikinta ba irin na mutanen zamanin mun nan ba ne da kyau. Take muka yi komai da 'yan tsarabobinmu muka nufi gida cikin Kano muka sauka, sai kuma muka ɗauki tasi har ƙauyenmu. Allah sarki, wannan kenan. Har yanzu dai muna nan a littafin Idan Rana Ta Fito. Littafi na 8, littafin Halima Abdullahi ke mashi ta rubuto muku shi ne ko ɗan Hamza na karanto muku. Allah sarki, wannan kenan. Mu je zuwa don jin yadda za ta kasance a littafin Idan Rana Ta Fito, littafi na 8. Haka muka kasance, haƙiƙa mun ga 'yan sannu da zuwa jama'a ta ko'ina sai murna. Baba ta sallama, haka na bata jarkokin Zamzam, na ce duk a raba wa jama'a a gida da kuma sauran mutane, kar a tsallake, da dabino da bagaruwa. Gidanmu kuwa galan na ba su, amma ciki na ɗiba wa babana. Sai da na huta tukunna sannan sauran ƙauyen 'yan ƙauye suka iso, aka yi ta abubuwa, sauran kama suka iso. Na je gida na ba su rabonsu. Gidanmu kuwa na ba su komai nasu. Yara kuwa duk ɗan kunne ne da sauransu da hijabai da na ba su. Babu Gaje kuwa har da doguwar riga da hijabi da takalmi na kamata, duk dai sun raina, tunda har gida suka yi mini takakkiya suka watso min abuna suka koma gida. Hinduwa tana ta yi wa Baba Gaji kuka, wai me yasa za ta maida mini, me yasa ba za ta bar mata ba, ita fa tana son nata, kuma ita ma sai ta je Maka da Maka nan. Da ƙyar Baba Gaji ta lallashe ta, tun da dawowar mu daga hajji suna sunana ya koma Hajiya Kulu ko su ce Hajiya Hauwa'u. Ya kasance jama'a suna bani girma sosai. Koyaushe idan na tuno da wannan ɗaukaka sai na zub da hawaye. Cikin lokaci ƙanƙani Allah ya sauya min rayuwata. Allah na gode maka. Mun kusa wata 3 da dawowa sannan mai gidana ya zo. Ina cikin gyaran ɗaki kawai na ji sallama da safe kamar da shi muka kwana. Na juyo ina kallon shi yana sanye da wandon jeans blue da farar riga, yana rataye da jakar shi. Kallo na yake murmushi kawai har haƙorana suka bayyana, haƙoran Makka da na sa guda biyu suka haska fararen haƙorana. Ya ce, kai kai kai, Hajiya Jidda, Kin ga yadda haƙoran nan suka haska ki ko? Ya shigo ina masa sannu da zuwa. A taƙaice dai ranar dai mun sha karatu ba kaɗan ba sosai. Da safe kuwa na jawo jakar da na yi masa tsaraba, na ce ga tsarabar ka. Ya ce duk wannan tawa ce? Na ce naka ne. Ya fito da su, zafafan jallabiya ne guda biyu wadda na haɗu da wata baiwar Allah da danginta yar birni ce. Na ce zan siya mai gidana jallabiya, don Allah ki taya ni zaɓe. Ta ce mijinki fari ne ko baki? Na ce ba fari ba, ba baki ba, a taƙaice dai wankan tarwaɗa ne, yana da tsawo. Ta ce to shikenan. Allah sarki, masu iya magana suka ce in an ce ma haka wankan tarwaɗa tsoronka ake ji, a ce baki kawai. To ki ɗauka masa wannan da wannan, sai dai da tsada fa. Jallabiyan nan sun yi kuwa ba kaɗan ba, ga agogo da takalmi, sai rigan bacci irin waɗanda na ga yana buƙata, tare da sallaya da Alƙur'ani mai girma. Nan take ya gama dubawa ya yaba sosai, har yayi ta min godiya. Na ce haba dan Allah, kai ka biya min, kai kai min komai, to godiyan menene? Na ce haba dai, kada ka damu, Allah dai ya bar mu tare, ya azurta ka da zuri'a ‘'ya'ya na gari. Ya rungume ni tare da amsawa da amin amin, ina son ‘'ya'ya da yawa. Na ce to Allah ya baka masu albarka. Sati ɗaya muka yi, ya ce min zai je birni ya gyara gidansa da zan koma domin in yi karatu, zai sa ni a makaranta. Na yi farin ciki sosai, na roƙi Allah ya bani ilimi mai amfani mai yawa, gashi ya amsa min. Da na je gidan Bintu da labari, ta yi min murna sosai. Shi yasa in abin farin ciki ya same ka ko na baƙin ciki ita nake samu. Ko shawara ta bani idan na bi ina ganin dacewa, shi yasa ita ma ba ƙaramar tsaraba na yi mata ba. Kwana 5 da zancen ya ce an gama, na haɗa kaya na, Sajan Sani ya zo ya kwashe mu zuwa birni, ni kuwa zuwa jibi za mu wuce tare. Na ce to. Sai da na sallami kowa na gidanmu a ƙarshe, dama baba ya san da batun, mai gidana ya faɗa masa. Na shiga na sallama da Baba Gaje, ta hau ta ɗau gyalenta za ta tafi. Na ce baba, na zo ne na yi muku sallama kuma na ga za ki fita. Ta juyo cike da fargaba ta zaro idanu, ina kuma za ki je? Cikin ina ta yi maganar. Na ce birni zan koma, jiya an gama kwashe min kayana. Sai na ga Baba Gaje ta yi ragob da sauri, na kai hannu zan tare ta, amma har ta kai ƙasa. Da sauri ta tashi zaune tana numfashi game da cewa birni, sai kuma ta shige ɗaki. Duk suna duk ɗakunan sallamar su na har ma da kuɗi na ba su, kowace tana cewa na yafe mata. Ƙannen babana ma duk na musu alheri. Baba Gaje ita da Hinduwa lokacin suna ɗaki suna ta tattauna batu. Na ta ce Hinduwa, kin ji tsinannen malamin nan da ya ce yau za ta haukace, sai gashi wai yau za ta koma birni ita da mijinta. Hinduwa ta ce birni? Wallahi ni kan bin su zan yi, zan je can in na je na samu miji a can ɗan kwalisa irin nata shi kenan. Da Allah ki daina wannan shirmin banza, rashin hankali da rashin kishin kai. Banda haka menene abin bin nata? Ta ce Allah zuwa zan yi nema. Lokacin na shigo ɗakin suna ta musu, na ciro kuɗi masu yawa da ba kaya na ba su kayan. Hinduwa ta sa Baba Gaje ta ce dan na raina Hinduwa zan bata kunce da kuɗin nan kuwa da ita ta ɗauka, amma kaya fa in je in sa abina. Ta binciki kayan nan, Hinduwa ta warce tare da cewa ni dai ina son abina, ke komai ki ce kawai kar na amsa, kuma ba wadatar ba ni da wadatar su. Ta ce Hinduwa, ni kike faɗawa haka? Tankwashe ta yi mata, tana ta tashi ta fice tana ƙunƙuni. Ni kike zagi ko Hinde? To sai na koma sai ta ƙona wannan kayan. Ta ce tab, to wallahi in kika ƙona min kaya ne ma sai na ƙona na mutum. Mamaki ya cika ni yadda Hinduwa ke yi wa Gaje rashin kunya, ko ni da ta bata haifa ba ma ba zan yi mata wannan rashin mutunci ba. Na fito ina cewa Hinduwa, wannan rashin mutuncin babarki kike yi wa haka kike maida mata da magana? Ga mamaki na sai na ji saukar dundu Baba Gaje ta saukar min, wai Hindin tsara ta ce da zan yi hayayyako mata cike da tsanani al'ajabi. Na bi Baba Gaje da kallo, na girgiza kai, sannan na ce to shikenan, yi haƙuri. Na wuce na fita. Hinduwa tana cewa Allah ya ƙara, ba ke kike shigar mata ba, ni dai zan zo gobe mu tafi. Ban tanka mata ba na wuce. Sajan Sani ya ja ya gaba ta sallama, don haka daga ni sai shi na shiga gaba. Kai mijina akwai tsafta, hatta motarsa kamshi take. Sai da muka bi ta gidan musamman ma muka wuce inda muka sake sallama da baba, ni ma na shiga na sake sallamar da su. Sai ga Hinduwa da kaya a bako wai za ta. Ban yi mata magana ba, ta dubi fuskar mai gidana, Alhaji tare da ni fa za a tafi. Nan take ɗaure fuska, dama shi bai cika dariya ba kuma bai ce komai ba, yana da yanayi na ban tsoro in ya dube ka a dake.
Gabanka zai faɗi domin cikakken mutum ne hukuma. Sai na ga ta ja baya, ce ke ma mun gode sosai. Sai ta ja baya da ‘'yar ledar ta ya figi mota muka tashi. Ta fashe da kuka, ta yi cikin gida tana kuka. Babu Gaje tana lallashinta ta cewa dama na sani ba za ta je da ke ba, wannan uwar hasadar ta je da ke, ke ma ki samu irin mijinta. Hinduwa ta ce ita ku ta kama ta samu, bare ni mai aji, ai sai na yi aure a birni. Ta ce za ki yi mana. Mutanen gidan nan suka shiga dakewa da dariya. Mukan tuni mun miƙe da tafiya. Muna isowa gidan mahaifinsa muka wuce, mun samu antina na kamar yadda na ji yana faɗa. Cikin far'a ta tare mu, muka ci muka sha, sannan ya fita. Gurin la'asar ya dawo ya shigo, ce to Daddy, bari dai mu gaisa, ya kai ni can gidan. Har ƙasa na zube na gaida Daddy, kaina a ƙasa. Ya yi mini godiyan tsarabar turaruka da na ba wa Sajan Sani, ya kawo masa da sauran tsarabarsa. Sannan muka tafi. Daddy ya kalli antina nan, na yi matuƙar mamaki da Bello ya auri yarinyar nan. Ta ce babu mamaki a cikin so, kuma ban ga makusarta ba, sai dai rashin wayewa da rashin ilimi, amma ba dan wannan ba, ba wani abu ba, dan lokaci ya ƙure ba da ƙarancin shekarunta. Na kalla ta yi murmushi, sannan ta ce nawa ganin dai shi kenan, to Allah ya zaunar da su lafiya. Amin, antina na ta amsa. Ni dai ina ganin gidan da za mu zauna. Na dubi ginin gidan bayan mun tsaya da mota. Na tsaya ina kallon gidan sosai. Ya ce gidanki kenan Jidda. Wannan kenan. Mun shiga gida, tunda nake a duniya ban taɓa ganin tsarin gida irin wannan ba. Baba ta sallah ta fito da murna ta tare mu tare da cewa kin ga aljannar duniyar ki ko? Na ce hmm. Kasa magana na ya kai ni ko ina a gidan, ya nuna min ɗakinsa da ɗakina cikin sto da boy da bas kwata da dai sauransu. Ya nuna mini ma'aikatan gidan, ya gabatar mini da su da matsayin matarsa, a matsayin matarsa, su ma kuma ya gabatar min da su masu aikin duka da masu gadi da shara da wanki da baiwa fulawa ruwa, har ma da namiji mai girki, wai saboda ba mu iya kunna abubuwan ba, na'urorin kicin ɗin ba, sai mu koya daga gurinsa. Ranar ɗakinsa, a ɗakinsa muka kwana kan katifar gadonsa, tare da ni da shi muka kwana lallausan bargo. Rayuwar mu dai, ko in ce karatun mu dai a wannan ranar kam na daban ne. Kowane guri ɗaya da muka kasance, gurin bayin da na shiga na zaci shi ma ɗaki ne, a ta tukunyar da ake zama domin yin ba haya na kasa daina mamaki na kyanta. Ga guri ruwan zafi, ga guri ruwan sanyi. Kai, Allah ka yi mana rahama. Sai dai kawai haka na kasance ina mamaki, sai da na yi sallah raka'a biyu domin nuna godiyata ga Ubangiji da wannan kyauta da ya mini. Da safe kuma ban yi, bayan mun yi wanka ne muka zauna akan wani tebur wai da na je yana kiran shi da dining. Muka karya, shayi ne da su kwai da dai sauransu da kayan daɗi. Cikin kwana 3 ya saka ni a Islamiyya, ba ta da nisa daga gidanmu. Cikin sati kuwa malamai biyu ya ɗauka suna zuwa suna koya min karatun boko da safe da yamma. Shi kuwa yana sallamar su ya tafi, ya ce idan ya dawo zai kai ni makaranta. Yanzu yana so in dage su koya mini inda aka wuce ni ban samu matsala ba, tunda bana aikin komai. Ko baba ta sallama sai ta ga dama gado kawai nake kakkaɓewa, shi ma ni ce na ce zan gyara namu da kanmu. Ta sallama ɗakinta kawai take gyarawa. Nan dai za na dage na zage da karatun Islamiyya babu sauƙi. Matan aure ne da kuma 'yan mata. Ni ba su san cewa ni matar aure ba ce. Abinda na lura ma yaran sun ɗauke ni ne tamkar 'yar aikin gidan, suka taimaka suka saka ni a makaranta. Ban nuna musu cewar ni ce matan gidan ba, haka na ƙyale su. Ba haka ba ne muka je a haka. Malamai na suna jin daɗin yadda nake mai da hankali wajen karatu na, nema ina jin daɗin yadda suke mini filla filla da kuma haƙuri da tarin tambayoyi da nake yi da tambayoyi na da kuma fahimtar da ni da kuma abubuwa da dama. Kafin ya tafi sai da ya saya mini waya, lambarsa kaɗai ya saka mini, ya ce zai dinga kira na. Na ce to idan ka kira ina zan danna? Ya nuna mini. Na ce to in kuma zan kira ka ba sai ka kira ni ba Jidda ne zan kira ki kullum. Na ce to shikenan, nuna min lambar ka. Ga ta nan, kina danna nan zaki ga waɗannan lambobin su kaɗai ne a ciki. Na ce to nuna min tawa lambar a cikin wayarka. Ya ce kai Jidda, to gashi nan. Ya nuna min. Na ce ya na ganawa lambobin, ita ko matarka wasu harufa na gani guda huɗu.
Ya kalle ni, to ke ma harufan kike so na sa miki ko kuma me? Ina so na bashi amsa da sauri. To shikenan, sai ya ce hef, ita kuma nata love. Ban san me harufan nan suke nufi ba, haka wanda ya saka mata ma ban san menene ba ne, amma dai na yi sha'awan hakan ɗin. Na ce, ya baka sa mana iri ɗaya ba? Ya ce, idan ta gani me zan ce mata? Har yanzu bata fa san ina da wata mata ba. Na ce, to ka gaya mata mana. Ga mamaki na sai na ji ya ce, tsoro nake ji, ban san halin da za ta shiga ba, don ba ta son kishiya. To menene fassaran kalmomin da ka saka mana ni da nata? Ya miƙe tare da cewa, yauwa, ki daina ce mini ɗan birni, ko ki kira sunana ko kuma ki sa min wani suna daban. Kin gani za a yi miki dariya. To zan canja. Na lura dai ya doje tambayar da na yi masa ne, don haka sai na ƙyale shi. Shi dai yana tafiya yana mamakin baƙin wayo na Jidda, yana tsoron nan gaba da ƙyarfa in ba su haura sama ita da Basma ba. Lambar ta hef ne saboda Basma ya santa da binciken tsiya cikin wayarsa, za ta iya sa shi a gaba, amma yanzu in ta ga taimako ya san me zai ce mata. Ni dai kuwa ce min ye ina ji a jikina ya fi son matarsa da ni. Duk da haka ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, ba zan kasa gode wa Ubangiji da wannan bayawa nasa da ya taimako ya bani ba, amma dai ban isa ko 'yar aikin gidansa ba. Karatu na dai yana tafiya, gashi na miƙe kafa a gidan mijina, ina ta yin abubuwa na, ina cin kare na babu babbaka. Koyaushe ina zuba kunnuwa ina jin wayarsa shiru, gashi kuwa ni ban san yadda zan yi na kira shi ba. Sai da ya sati 4 da tafiya, rannan kamar daga sama ina cikin soka wayar a caji, har ma Baba ta Sallah tana mini tsiya, ke dai wannan wayar ta shiga uku da jona caji. Haba dan Allah, abin nan ɗin batir ɗin da ya sauka. Na ce da ita, ke kika sani, in kin lalata ta ya rage naki. Ta nufi ɗakin ta, sai na ji waya ta hau kiɗa, jiki na ɓare, na ciro, sai kuma na shiga ruɗani. Na nemi inda zan latsa jan ne na saka a kunne, sai ina cewa, mai gida, kana je na? Shiru. Na yi tsaki, na ce, to ko nan ne gurin kashewar da ya ce? Sai kuma aka sake kira tana ta waƙa. Na ce, to ina zan danna? Sai na latsa koren na saka a kunne, sai na ji ya ce cikin muryarsa mai taushi, salamu alaikum Jidda. Alaikas salam mai gida, ina kwana? Ya amsa, muka gaisa. Na ce, ina ta jira ka bugo mini, shiru baka bugo ba. Ya ce, ina dawowa, ayyuka ne suka yi mini yawa, gashi Basma ba lafiya. Na ce, to Allah dai ya sauwaƙa, ni wallahi har na zaci ba za ka bugo min ba ne. Ya ce, ya zan ki bugo miki? Ki taya ni murna, Basma tana da ciki, sai dai tana shan wahala sosai. Allah ya amshi roƙon da kika yi mana. Na ce, to Allah ya bata lafiya. Na kusa zuwa wani aiki a Kaduna, za ki ganni sai ka zo. Na san ba za ka sake kira na ba, ko ni zan kira ka, ka ƙi gwada mini. Sai kin ji ni. Sai na ji ɗin. Ta yi wani ɗan ƙara shiru. Ina tuno yadda yake yi in ya kira Basma ko in ta kira shi, duk da ba Hausa suke yi ba, suna magana cikin so da ƙauna. Hakan in sun yi sallama yakan sumbaci wayar tare da cewa love you. Ina son in san hakan da kuma kalmar. Tun daga rannan da ya kira ni, bayan kwana 3 ko 4 zuwa 5, wani lokaci baya sati, yana yawan bani uzuri akan cewa jikin matarsa ne da kuma aikinsa. Ni dai ina nan ina karatu na. Lallai rashin sani jahilci ne babba. Yanzu na san abubuwa da dama a cikin addini na. Mun shiga wata na 4 da tafiyarsa, sai gashi ina cikin yin aikin da malamin Ƙur'anin mu ya bani. Na yi murna sosai da ganinsa, shi ma ya ce ya ji daɗi sosai akan yadda na gani yadda ya gani. Na sake murjewa sosai, na sanja, na yi kyau. Lokacin da ya zo, Baba ta Sallah na bacci. Na shigo na kawo masa abinci, amma ya ce na bar shi mu je ɗaki na, yana da larura. Da muka shiga ya kulle, ya ce mini tun da ya koma matar shi ba lafiya, a takure yake. Yanzu ma an turo shi ne wani aiki a Kaduna, shi ne ya zo. Lallai kam na shaida cewa a takure yake, domin sai da na gaji da saƙon nan nasa. Baba ta Sallah ta fito kawai ta gan shi. Wannan karo na ji daɗin dawarsa, domin yana shiga da ni guraren shaƙatawa da kuma gurin sai da kayan ƙwalama. Sannan kuma malamai ma sun ba shi shawarar yanzu Za a iya kai ni makaranta ko da JS1 ne, tunda dai ina da hazaƙa, in ya so sai su ci gaba da koya mini a gida. Ya amince, inda aka saka ni a wata makarantar kuɗi da take nan a Ɗorayi. Bai fita ba, baya fita sai da na fara zuwa. Satinsa 2 ya tafi, kullum ana kai ni, wani lokaci kuma da kafa nake zuwa abuna, haka nake tafiya na. Sajan ya kawo mini matarsa Saratu, mun saba da ita sosai, har ma tana koya min wasu abubuwa da nake sha da take haɗa mini akan in san maganin. Sai ta ce na bari sai mai gidan ya dawo zan samu amsa daga gurinsa. Na yi murmushi kawai na ce mata shikenan. Na ce miki gyaran jiki ne, ke ne baki gane ba, shine na ce idan ya dawo zai ganar da ke. Na ce shikenan. Nawa zaton jikina ne zai yi laushi ko kuma fatata za ta yi haske ne. Ina jin daɗin bokonmu kuma ina fahimtar karatu. Matsala ɗaya ce, yaran ajin sun raina min wayo. NJS2, a JS2 muke kuma duk tsararrakina ne, amma sun raina min wayo. Abu ba abu ba su ce min villager. Wata rana da na tambayi malamina menene ma'anar hakan, sai ya ce mini ba ƙauyiya. Na rasa ƙauyancin da suke nufi. Siket suke sawa, ni ma shi nake sawa. Duk abin da suke sakawa shi nake sawa. Abin da suke zuwa da shi ni ma ina zuwa da shi. Har ma ni ina da waya, su ko ba su da shi. Ina da wasu abubuwa ba su da shi, sai 'ya'yan wane da wane. Haka dai na yi haƙuri da su har muka shigo zango na biyu. Wata rana an zo ɗauka na, sai wata Nafisa ajinmu ta ce, "'Yar aiki kawai sai ke ta yi wa mutane wani fi'ili in an zo ɗaukar ki da mota. Ai mun san komai." Ban tanka ba, na shige mota muka tafi. Ba ita ce ta fara mini wannan magana ba. Mun tashi breakfast wata rana, ina cikin aji ban fita ba, sai su wata Hafsat suna zaune suna ciye-ciyensu, sai wata daga ciki suna maganar su. Wayata ta soma ruri. Ba su san ina da waya ba lokacin, sai suka ga suna duba na. Ne kan da na ɗaga muna magana da mijina. Duk makarantar dama ba su san ina da miji ba. Yana gaya min jikin Basma ya yi tsanani, yanzu haka tana asibiti, sun riƙe ta, sun ce cikin nan ya shiga wata 9, za su mata aiki, sun ce ba su so ta fara naƙuda, wai idan ta yi naƙuda akwai matsala. Na ce to Allah ya kawo da sauƙi, zan sa ku cikin addu'a. Muka yi sallama, su Hafsat suka dinga ce mini ba su san haka ba, ba sa abin ba. To ashe dai sun haɗa mitin ne a kaina, wai in an tashi su ce za su bi ni gidanmu su yi sallah. Suka yi sa'a kuwa, ranar ni ce da direba ya yi zamansa, zan tako da ƙafa. Daga nan da na masa bayani daga sama kenan, sai ga suna kusan su 10. Nafisa ta ce, "Jidda, Jidda Kasim, gidanku don Allah da nisa ne?" Jin ta yi magana cikin mutunci sai na ce babu nisa, menene haka? Suka ce a'a, dama babu ruwa a masallaci, za mu je ne a gidanku domin mu yi sallah in ba za a miki faɗa ba. Na ce haba dan Allah, waye kuma? Ku zo mu je mana. A hanya suke tambaya ta, waya ta ce. Na ce musu eh. Tun daga ƙofar gida na ga sun fara kallon gidan cikin mamaki. Na kwankwasa, mai gadi ya buɗe tare da cewa sannu da zuwa hajiya. Na ce sannu da aiki. Jikinsu ya yi mugun sanyi daga ganin gidan da suka shiga. Motoci masu tsada suka gani a harabar gidan tsararru. Daga nan suka ƙara ruɗewa daga ganin motocin nan. Falo ma mai ɗauke da kayan alatu. Duk fa lokacin suna zaton ni 'yar aiki ce ko 'yar uwar matan gidan. Na ce ku zauna kan kujera. Suka ce babu komai. Na ce a'a haba, babu komai wallahi, ku zauna. Na kira mai girki na ce a kawo musu abinci tare da abin sha. Cikin girmamawa ya suka ga ya amsa, kansu ya ƙara ɗaurewa suna cin abinci. Ne kuma na nufi ɗakin Baba ta sallah. Baba ta sallah tana ɗakinta, na sami mutane na samu tana sallah. Na fito na kunna musu zi aflam, na ce in sun gama su zo su yi alwala a cikin ɗaki. Na kai su, sun ruɗe daga ganin ɗakin. Hafsat ta ce ɗakin mamana ne. Na ce ɗakina ne. Suka ce ina mamana? Na ce gidan mijina ne nan fa. Nan suka sha mamaki. Na ce su yi sallah, har suka idar suna al'ajabi wai ina mijin nawa? Na ce musu yana Amerika yana aiki. Sai kuma suka koma suka soma zargin ƙarya nake shirga musu. Da muka fito falo suka ga hotonsa, Suka ce shi ne mijin naki? Na ce eh. Nan take suka ce ba su yarda ba, zan raina musu hankali ne. Baba ta sallah ta idar da sallah ta fito ta cewa Hajiya Kulu, na ji hayaniya. Na ce ‘'yan ajinmu ne suka gaishe ta, da za su tafi na basu 500, ‘'yan naira 50-50, na raka su bakin gate suka tafi. Wasu ba su yarda da haka ba, haka suka tafi cike da zargi suna ta musu. Ni dai na yi musu ne alheri, abinda suke bai dame ni ba tun da dai na musu masauki. Iskancin nasu ne da suke min yanzu, kowace so take yi a ce tana da kusanci da ni a cikinsu. Masu rawar kai ba su ce min komai ba, sai Jamila wadda ba dama ba a cikinsu take ba. Tun shiga ta makarantar yanayin Jamila yake burge ni, koyaushe tare ake barin mu a aji lokacin break, haka a masallaci mu ne ƙarshen dawowa. Yau dai ina tafi zan je masallaci, na ji muryarta tana cewa ashe ba ni kaɗai na makara ba. Na tsaya da ta iso na ce ba ke kaɗai ba ce. Ta iso muka jera muna labarin malamar intro ɗin nan da take cewa tana da ban dariya. Bayan mun idar da sallah muka fito, sai na ce to bari ta kira mijinta a waya. Na ce ayya, kina da waya ne? Ta ciro ta kira, suka yi magana. Na ciro tawa na ce da ita kin ga tawa, in ban da kunnawa da kashewa babu abin da na iya a cikinta. Tsoron taɓa wani gurin nake yi, gani nake kamar za ta zan lalata. Ta miƙo min hannu na bata, ta ce mu gani. Da na nuna mata, ta nuna min yadda zan yi kira da yadda zan kunna waƙa da yadda zan yi duk wani abubuwa da sauransu. Daga nan ta nuna mini, ta sa mini lambar ta, ta ɗauki tawa, har ma da yadda zan loda kuɗi duk ta nuna mini. Sannan ta ce za ta tafi, mijinta ya ce mashin ɗin shi ba zai samu zuwa damar ɗauka ta ba, gara na tafi. Kina da miji ne ke ma? Na tambaye ta. Eh, ina da miji, shi ne ma ya sa ni a makaranta. Tela ne ma, ɗinkin mata yake yi. La ki ce za ki sha ɗinkuna mana. Ai kuwa in zan yi ɗinki sai dai na baki. Muka yi dariya. Ke ma na ji su Hafsa suna cewa kina da miji ko? Eh, sun je gidana dama fa, ƙure ki wai suke so su yi, ki yi hankali da su. Na lura da hakan. Da na ce musu ina da miji ba su yadda ba, ƙaryata ni suka yi. Muna fitowa direba yana zuwa, na ce ya sauke ni sai ya kai ta. Ta ce a'a, shagon mijina kusa da gidana ne, zai ce wane ne, kin san maza da kishi. Haka ne, to mu je tare. Ta ce shikenan. Kin ga ke ma baki nemi izinin mijinki ba, za ki bi ni wani waje? Babu komai, da kin tambaya ne sai in ce inda ke ne babu damuwa. To bari in sa katin in tambaye shi, don mitar tafiyar a caɓan da zaki hau ɗin nan ba zai yiwu ba. Hakan bai mini ba, sirri ne. Ta ce haka ne. Na sayi katin MTN, Jamila ne ta saka mini, ta nuna min inda ake loda. Na shiga na kira, na same shi daidai lokacin wayar tana hannun Basma wadda take kwanci kanta yana bisa cinyoyin MB. Wayar ta hauru, wayar na hannunta, tana ɗaga ta, ta sa ta ga an kira. Sunan da ta gani ne Hef. Ta furta da sauri. Ya dubi wayar tare da cewa Hef. Ta nuna masa game da cewa ka gani. Cikin tsananin faduwar gaba ya ce ba ni. Ya ɗaga tare da amsa sallama ya ce yaya ne? Na ce dama wata ƙawata ce mijinta bai zo ɗaukar ta ba daga makaranta, shine na ce za mu sauke ta. Sai na je ya ce kada ku daɗe. Na ce ni ce fa Jidda. Eh, na ji, na gane. Sai ya kashe wayar. Basma ta ce wane ne? Wani ne sunansa Hef, wato sunan rana ne. Ta zuba masa idanu ya ce ina nufin sunan gayu ne, ko baki gane ba ne? Ta ce na gane. Zuciyarta dai bata yadda da amsan da ya bata ba. Ya fahimci hakan, me yake nufi da sunan namiji kuma za a sa masa Hef? Muka takaita dai. Ta yi ta yi in shigo, na ce kada ki damu, zan shiga yanzu, malami na na san ya iso. Da daddare ya kira. Ga mamaki na sai na ji ya ce wa ya ce na kira shi? Ba ya ce idan yana son magana da ni zai kira ni ba? Wa ya koya min ma yadda zan yi kira da yadda zan yi waya? Na ce to ka yi haƙuri, ni ce na karanta rubutun nan da na danna, to ban ce ki kuma kira na ba. Ya kashe. Jikina ya sanye, bai taɓa yi mini faɗa ba sai yau. Jikina a sanyaye, ban ji ba, amma ba zan sake kiransa ba. Ƙila baya son ɓata ran matarsa ne. Duk yanzu sai na sake yadda da hasashe na kan cewar ya fi son matarsa fiye da ni.
Allah sarki, Allah sarki.
Na gane hakan ne ta hanyar a halin yanzu na soma ilimi, na fahimci love da ya sa mata yana nufin so ne, kuma help yana nufin taimako. Na san gaskiya ya faɗa, amma abin yana ɗan sosa mini raina. Haɗuwata da Jamila ne ya sa na ƙara samun wayewa da fahimta sosai, kuma mijinta yake mini ɗinki na zamani, sai dai ta ce na riƙa sa hijabi sosai in zan fita saboda yanayin ɗinkuna na. Na ce mata dama na fi son hijabi. Kwanci tashi ranar wata Laraba ya yi min waya ya ce an shiga da matar shi tiyata. Duk na bi na damu, tausayinta da shi kanshi nake ji. Shiru har yamma bai sake kira na ba. Hakan ya hana ni kiran shi, bare kuma in kira shi in ji yadda jikin yake. Baba ta sallama tana damuna wai na kira shi mana, da yake ban faɗa mata me ke tsakaninmu ba na game da waya. Sai na ce mata ya ƙi tafiya ne kiran ɗin. Sai washe gari ya kira ni ya ce an ciro yarinyar ta mutu, ita ma jikin nata ya yi sauƙi. Na yi masa murna, yarinya ta mace aka ciro, amin, ba mutuwa ba fa. An ciro ya mace, ita ma kuma yanzu dai jikin da sauƙi. Na yi murna, na ba wa baba ta sallata masa barka. Tun daga nan ban sake jin ɗuriyarsa ba. Na sa direba ya kai mu gidan su Daɗi. Mun yi musu gaisuwa ni da baba ta sallah. Ranar suna yarinya ta ci suna Maryam, sunan mahaifiyarsa. Aka yi shagali a nan, sun yi a can, mun yi a nan. Wannan karo har muka shiga yin jarabawa bai zo ba, har muka yi hutu bai zo ba, muka koma. Sai kuɗi da sajan ya karɓo mana a cikin banki. Waya ma sai kawai an kwana 10 bai kira ni ba. Ni dai da na ga yanzu babu abin da ya dace illa in sa karatuna a gaba, sai kawai na ci gaba da karatuna. Ina fahimtar shi sosai tun da ya sa ni ya samu shi kenan, baya sani na da ita, baya komai, iyakaci na dai aiki ma don dole ne yake zuwa. Basma uwar son jiki, komai ta sakar masa, ga mai aiki in yana gida shine mai kula da ‘yarsa. Haka Husna tana kula da ita. Yanzu Husna tana cikin shekaranta na ƙarshe, don haka ta ƙosa ne su ƙare ta taho gida wajen Bilal ɗinta. Duk ta bi ta ƙoshi ne duk sanda suke da watsa labarai duniya irin su can, irin su CNN da kuma BBC da Al Jazeera sun hasko fuskar Alhaji Shu'aibu Turaki, wadda jami'an tsaro suka yi ram da shi a Saudiya lokacin da yake ƙoƙarin shigar da hodar Iblis. Basma ta girgiza ba kaɗai ba, inda ita da Husna shi ma MB ya jajanta wa Husna. Ta kira Hajiyarta tana kuka. Hajiya ma suna cikin tashin hankali, sai da abokanansa sun kwantar musu da hankali cewa za su yi iyakacin ƙoƙarinsu a fito da shi. Husna ta ce, Hajiya, Saudiya ba kamar Najeriya ba ce, tunda har aka kama shi da hodar Iblis a Saudiya, to ba Najeriya ba ne. Maganan gaskiya suna da hukunci mai tsanani akan abin da ba haka ba. Suka manta, suna kamanta gaskiya a lamarinsu, suna kamanta gaskiya a komai nasu, hatta hukunci. Ko da Basma ta karɓi ta ce anti, sai shi wata kashe wayar. MB ne ya lallashe ta, ta yi shiru, amma abin yana ƙona ranta a ce wai danginta sun sallama ta. Su suna suka ƙare karatunsu nan kuwa ta matsawa MB lamba akan sai ya kawo ta. Basma ma haka ta so, amma ya ce ta zauna zai dai tafi da mama. Yarinyar tasu ta ce idan ba za ta zauna ita ɗaya ba, dole ne sai ya bar mata yarinyar. Ya san in ta zo dole ta samu labarin aurensa, don haka ne baya son ko cikin mafarki baya son ta yi batun zuwa gida. Sai dai hotunan mama ma da suka zo da su, yarinyar mai kyau ne, farasal, ga kuma tsawon gashi. Ina makaranta ya kira wayata, ina ɗagawa ce, ki kira Sajin Sani ki ce ya zo airport, za su sauka, jirgin su zai sauka ƙarfe 3 na yamma. Na amsa da to. Da sauri na kira shi na shaida masa. Jamila ta ce mai gidanki ne? Na ce eh shine. Na bata ta amsa, ta so mai yi min tsiya, lallai kam yau ke amarya ce. Da muka koma gida na sa aka gyara gidan sosai, na kwalliya, amma shiru babu mai gida har na ji na fara bacci. 12 ya shigo, ganin ina bacci ya sa bai tashe ni bai wuce ɗakinsa. Washe gari muka haɗu, na ga hotunan mama. Yarinyar tana da kyau sosai, da sauri ta shiga raina. Na ji yarinyar nan ta shiga raina. Hakan ya sa ya manna hotunanta a cikin falo. Na ce jiya ina ta jiran ka, shiru. Ya ce na tsaya ne na fahimtar da Husna ƙanwata gem da ƙanwata game da ita da ke kin san matata Ƙanwar mahaifiyarta ce. Shi yasa kuma bana son ta gaya mata, na san kuma da zaran ta ganki za ta gaya mata. Da na ba ta labarin aurenmu kuwa za ta ɗau zafi sosai. Sai da muka zauna da ita, da ni da anti, muka fahimtar da ita, sannan ta fahimta. Ni dai ban ce komai ba. Yace kin yi shiru ina magana. Na ce to me zan ce? Ni dai na sani ba za ta ganni da kima ba tunda ka tona asirina. Ya matso, wanne asirin ne kuwa na tona? Nan take hawaye ya soma bin kumatuna. Na dube shi, na sani ba so na kake yi ba, taimako na kake. Yace in ji waye waye faɗa miki haka? Ina son ki mana Jidda, ke ma kin sani. Na shiga kiransa. Wayarsa ne da ke gefensa ta soma ruri, ya ɗauka ya dubi fuskar wayar, ya ga ya bayyana, ya dube ni. Wannan ba shine a zuciyata ba. Ba na gaya miki saboda Basma bana son tashin hankalinta bane yasa na sa wannan sunan. Na share hawaye na ce ina son zuwa ƙauye in dubo su, tunda na zo ban je ba, amma baba ya zo sau biyu kuma Hajja ta zo. Ya ce to za mu je, amma fa ba na son ki dinga sa wa ranki wannan maganar. Ranar Juma'a za mu tafi, muna dawowa ranar Lahadi da yamma. Na ce to lallai na yarda da batun Saratu matar Sajin, kuma yanzu ne na gane nufinta, domin yadda ya susuce tare da liƙe mini da yake hatta da rana ma. Na koma gurin Saratu domin samo wasu abubuwa da zan tafi da su ƙauye. Sai da muka je gidan su Daɗi, da ƙyar Husna ma ta amsa gaisuwa ta. Muka wuce. Bayan nan, bayan na yi musu yini, mun yi musu tsaraba sosai. Daga gidanmu muka sauka, sannan muka nufi gidan babana. Sun yi murnan ganina, ko kowa cewa yake yi na canza, na canza, banda Hinduwa. Amma Baba Gaje tana nan, sai yan fisge-fisgen da take yi, da ƙyar ta amsa gaisuwa ta. Ni dai kawai na zuba musu tsarabar su da na makota, na shiga na gaishe su tare da tura musu tsaraba. Da daddare muna kwance a gado, ya ce mini ina son gadon nan, ina tuna abubuwa da dama a lokacin da na tuno shi, hakan yasa ina son in gan mu kwance a kan shi, ina jin daɗin yin karatu a kan shi. Na yi murmushi, ni kaina ina tuno abubuwa da dama idan na hau gadon nan. Kwana 2 muka yi muka koma. Baba ta sallata ta tafi sunan jikarta da ta haihu. Mun haɗu ne da ma muka mata 19 ta arziki. Tun daga ranar Monday nake damunsa ya dinga kai ni makaranta da kansa, sai ya ce mini shi fa yana da abin yi. Ranar Laraba kuwa da kansa ya ce na shirya ya kai ni. Na shirya muka fita, ya sauke ni. Na ce to don Allah baka gaisa da ƙawayena ba, kin cika tsirfa fa. Ya ce da ni. Na ce ba tsirfa ba ne don Allah. Na ce to sai an jima zan tafi. Ya ce tsaya ki ji mana. To kira su Jamila. Na ya fito ta ita da Zaliha, ita ma muna shiri da ita sosai. Sai ga sunan sun zo kamar sun Nafisa kuwa kamar an jefo su, dukansu suka zo suka gaishe shi. Ya ciro kuɗi ya ba wa Jamila tare da faɗi gashi ku raba tsarabar ku. Suka yi godiya. Ya shafi kumatuna, sai kin dawo. Na ce to. Ya tafi. Ganin mijina tare da kyautar da ya ba su ne ba ita ce abin alfahari a gare ni ba, sai kulawarsa da ya nuna a gare ni. Abin da ya burge su kenan, domin ya ja min hanci na ne. Kuma su Hafsat sun ƙara yarda ni ɗin ba ta wasa ba ce. An gama komai na bikin Husna, an tsaida ranar, shi kuma yana gurin aikinsa. Saura ƙiris ya rage mana mu gama makaranta. Sai dai a wannan karon ya tafi ya bar ni ne cikin wani halin laulayi, duk da dai ban san laulayin menene ba, ban san laulayin ciki ba, ina zaton shi ne. Shi kam dai bai ma sani ba. Cikin kwanakin nan kuwa leta na aika masa na makarantar. Ranar wata Lahadi ma kamar ba zan rayu ba saboda yadda na kasance. Tun safe nake zuga amai har yamma, ban san suwa suke kaina ba. Baba ta sallah ta je gidan su Daɗi, antina na ma ba ta nan, sai wasu na in ta bar mata sallahu idan ta dawo, amma ko da ta dawo bata shaida mata ba. Sauran guraren ma kuwa sai magariba na da hayyace na.
Allah sarki, lallai kan fa akwai cakwakiya.
Amma bata gaya mata ba. Sai gurin magariba na dawo hayyacina, na lalubo wayata, na kira layin mijina, na yi ta kira, za ta yi har ta katse, bai ɗaga ba. Daga ƙarshe ma sai ya kashe. Sai na kira antina na, na shaida mata bana jin daɗi ne. Washe gari tun da safe sai ga su ita da Daɗi. Lokacin kuwa jikin nawa gadan-gadan.
Da suka gani sai suka yi asibiti da ni za a kai ni. Bayan bincike likitan ya tabbatar musu da ina da ciki. Sun yi murna sosai har suka rige-rigen neman layin mijina, amma ba su same shi ba. Aka bani gado, aka min ƙare ruwa, a nan na kwana ɗaya muka dawo gida. Na kusa sati 2 bana zuwa makaranta. Yau dai da na ji dama dama na shirya na tafi. A can ne ma na samu agwaluma na siyo, abin da bai dame ni ba. Ina kwance ya kira ni. Na ɗaga wayar na gaishe shi, ya amsa min, sannan ya ce, ya jikin ne? Na ce da sauƙi. Ina mamaki ina ya samu labarin ban da lafiya. Ce daɗi ne ya ce min kin kwanta a asibiti, wai kina da ciki ko? Na ce saboda kunya ya ce Allah baki lafiya. Na ce ki daina kira na, wato baki jin magana ko? Lokacin da kika kira kin je kin ja mini rigima ba kaɗan kaɗan ba da Basma. Na yi abubuwa da dama, na kashe kiranki, na yi miki gargaɗi sau biyu. Na farko kin ƙi ji, amma shi kenan, saboda abu biyu zan yi miki. Na farko, baƙin cikin suka haɗu mini biyu. Na farko yadda ya mini wannan magana, sannan na biyu yadda ya nuna mini matarsa ta fi ni ko kwanciyar hankalinta shine abin sonsa. Ya katse ni, kin yi shiru. Na ce ka yi haƙuri, dama a ranar jikina ne ya tsanani. Na kira ka ne domin na gaya maka. Na daina gaya miki. Na gaya miki kada ki sake kira na. Idan na samu lokaci zan zo na duba ki. Ba matsala, ka yi haƙuri. Abin da na iya faɗa masa kenan. Tun zamana da shi yau ne rana na farko da na taɓa kukan takaici. Amma da na tuno cewa ya taimake ni lokacin da na rasa mataimaki, sai na haƙura na yafe masa laifukan da ya min, wadda na sani da wadda ban sani ba. Ita kuma Basma ta tsargu ne sosai game da mijinta, gani take yi wata ce ke son ta ƙwace mata mijinta. Ta yarda da haka ne lokacin da Jidda ta kira sunan suna cin abinci, ya ƙi ɗagawa. Daga ƙarshe ya kashe. Ta ce ya yi mata cikakken bayani game da wannan kalmar hef ɗin. Yaƙi har abin ya ja musu matsala kwana da yini. Daga ƙarshe dai shine ya nemi sulhu bayan ya sauya sunan zuwa J da D. Ta duba wayar shi babu hef, don haka sai suka daidaita. Ni kuwa ko ta kaina nake ta fama. Karatuna da na koma yi, cikina na da wata 5, amma da ƙyar nake cire ƙafata a makaranta. Sun so su bani hutu, na ce zan iya zuwa lokacin da ya kai wata 7. Ai a dole da kaina ma na daina zuwa, ba su bani hutun ba. Sai asibiti tare da antina na muka fara zuwa. Likita ya ce yaro ɗaya ne amma ƙato ne. Dadi ne ya bada kuɗi, anti tana mini sayayya da komai sosai. Tun da ya kira ni ya mini sannu tare da gargaɗi, bai sake kira na ba sai lokacin da ciki na ya kai wata 5 ya kira ni ya tambaye ni jikin ne. Daga nan muka yi sallama. Yau ina kwance ina gwada wayar ta shiga ruri, na duba sunan da na rubuta masa Habibi yana ta rawa a fuskar wayar. Wata 2 kenan rabonsa da ya kira ni. Komai na buƙata dai yana turo mini. Sajan yana kamana kuma ban taɓa cewa komai ba. Kira ni ko kar ya kira ni, ko yaushe dai daɗi yana zuwa ya duba ni, sai dai ya ta min faɗan cewa dawowarsa ba zai yiwu ba. Ni kam dai nakan ce masa yanayin aikinsa ne. Ai muna waya. Baba ta sallama, bata san muna da matsala da shi ba. Na ɗaga wayar tare da sallama, ya amsa, sannan ya ce da ni, ina fatan ba wata matsala ko? Babu, abin da na ce mishi kenan a taƙaice. Ko da yaushe na kira ki sai ki ce min ba wata matsala, ba wata matsala. Me yasa kike faɗa wa daɗi kina da matsala? Shiru yayi, ya kira ni yayi ta min faɗa, na ki zuwa. To idan na zo me zan yi miki? Zan bar aikina ne in zo in zauna tare da ke? Karfa ki manta har yau ban sanar da matata aurenki da na yi ba fa. Na haɗiye wani ƙunci mai ɗaci da ya taso min, na ce ka yi haƙuri. Na gaya miki ki daina haɗa ni da mahaifina. Na daina tabbatar masa. Ya ja tsaki ya kashe wayar shi. Murmushi kawai na yi tare da hawayen takaici da suka sauko kan kumatuna.
Allah sarki. To gaskiya da matsala. A farko dai na ce littafi na ƙarshe. To gaskiya hakan ba zai yiwu ba, saboda ganin labarin yana da yawa. Kuma na kawo gejin yadda nake barin labarai na a yanzu. Sai dai in ce a yi mini afuwa, ina mai neman afuwa da rangwamen ku. Mu haɗu a littafi na ƙarshe, bi ma'ana littafi na tara. A taƙaice dai abin nufi, a nan zan dakata na ɗan numfasa a littafin idan rana ta fito littafi na takwas. Mu haɗu a littafi na ƙarshe wadda tare suke daga ni naku ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Na bar ku lafiya, sai mun haɗu a littafi na ƙarshe, littafi na tara, daga ɗan Hamza.